Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A dawowa ta biyu. Ni sunana Ahmad Mahmud, sunan mahaifina Abdulkadir, amma an fi sani na da Mahmud Ismail Ibrahim sakamakon wanda ya rene ni ya sa ni a makaranta kuma ya samu wannan suna tare da ni da 'ya'yansa. An haife ni a garin Kano a cikin birni, a unguwar da ake ce mata Darma, a bakin kasuwar Kurmi kenan. A nan na rayu, na yi makarantar allo, daga baya na zo na yi makarantar Islamiyya. Bayan nan aka ɗauke ni ina da shekara 8, aka kai ni wata makaranta wadda take boarding ne a Rijiyar Lemo da ake ce mata Ɗaiba. Mafi yawancin mutane sun san ta da Ɗaiba. A nan na yi karatun Ƙur'ani, daga baya na dawo gida. Na zo na shiga makaranta ta Arabiyya kuma ta boko dai a haɗe. To a nan dai na yi sakandare, firamare na. Na yi firamare, bayan wannan na yi sakandare, duk da dai ita waccan ɗin da na yi ta farko ita ma firamare ce. To irin half dai ina nufin na yi can aji uku, mun yi saukar Ƙur'ani ko mun yi haddar Ƙur'ani, sai muka dawo nan muka ci gaba da makaranta. To har dai ta kai mun gama sakandare, alhamdulillahi, har mun ji da na fara NCE a FCE shekara ɗaya. Shekara ta biyu sai na samu admission a BUK, sai na fasa, sai na je na yi digiri na a Education Arabic. To daga baya kuma ana tafiya ana tafiya, alhamdulillahi tun yarinta zan iya cewa na iya 'yan waƙoƙi haka, musamman na maimaita mutane na wasu. Waƙoƙin da na fara iyawa a duniya su ne irin waƙoƙin Larabawa, su Imamul Busiri, su Ishiriniya, irin waɗannan da ake na madhu da kuma koyon luga. Lokacin da nake koyon su ma ban san wanda nake koya ba, ban san ma abin da zan ce shine ainihin abu ba. Daga baya kuma bisa yardar Allah, a waƙoƙin zamanin da suka shigo, wani abokaina suka zo suka ja ni ciki. A taƙaice kenan. Wato ka san, yawanci sunan da aka fi ambatar mutum da shi, da shi ake amfani. Kamar yadda na ce maka sunana Ahmad Mahmud, amma mutane sun ce Mahmud, zaɓe suke, wani ya ce Ahmad, wani ya ce Mahmud, amma sai ya zama mafi shahara shine Mahmud. Sannan Na Gudu sunan wani family ne. Akwai wani mutum da yake a baƙin ruwa da ake ce masa Alhaji Abdullahi Na Gudu. Shi ya samu sunansa ne sakamakon yaƙin duniya na biyu, babarsa ta gudu da shi Rano yana jinjiri. Sai a ringa tambaya, a ringa cewa ya sunan, ina wane yake, sai a ce wanne, sai a ce Abdullahi, wani Abdullahi, sai a ce wanda babarsa ta gudu da shi. To da haka da haka har ya zama sunansa Na Gudu. To akwai ɗansa da ake ce masa Faruk, Allah ya ji kansa, ya zo ya buɗe kamfani mai suna Na Gudu Investment a Kabuga. To wannan kamfanin lokacin da nake BUK shine farko, ina ɗaya daga cikin farkon mutanen da suke zuwa. To da a ce sai a tambaya a ce, Mahmud wanne, sai a ce na Nagudu, har sai ya zama haƙƙin mallakan an cire shi kawai na zama Na Gudun. Lokacin da ya yi fim ɗinsa mai suna Rashin Uwa, na yi wata waƙa mai muryar yara, da ya tashi kawai sai ya samu Mahmud Na Gudu, sai ya zama a Kannywood sunan da aka fi sani na da shi shine Mahmud Na Gudu. Wannan shine kawai dalilin sunan Mahmud Na Gudu. Zan iya cewa babu abin mamaki idan wani ya ji waƙa ta kamar ko ta Larabci, duba da cewa daga ina na fito. In na ce daga ina na fito shine asali babata ne, babanta, asalin baban babata ɗan Maroko ne, babarta kuma 'yar Baghdad ce. Kuma alhamdulillah su Larabawa ne sosai, Larabawan gaske. To kaga kuma zai yi wuya kaga wani ɗan gidanmu ko ɗan danginmu, musamman dangin babata, kaga bai iya Larabci ba. To sai kuma na tashi a gurin da ake yin karatun Larabci. Zan iya cewa da shi na buɗe baki, da shi na saba. Ba wai ina nufin shine yare na ba ko shine yaren da muke, a'a, shine yaren da na tashi kullum zan ji ana karantawa ana fassarawa. Na tashi da sha'awar yaren Larabci da burin in zama Balarabe. Wannan shi ne kawai. Waƙar da na fara yi in aka ce a duniya zan ce maka wata waƙa ce da ake ce mata Tarhib. Muna yin Baƙin Larabawa wanda suke zuwa daga Morocco, wasu daga Senegal ko kuma Sudan da dai ƙasashe haka mukan yi baƙi. To idan baƙo zai zo za a so a ce an yi lale marhaban da shi, to sai a rubuta waƙa ta tarhib. Ba zan iya tuna ma lafazuzzukan da na yi amfani da su ba, amma waƙa ce tun waƙar da na fara yi ta farko dama waƙar Larabci ce, ba waƙa ta Hausa ba. Amma waƙar da na fara yi a studio ita ce waƙar wani fim, amma fim ɗin har yanzu ba a yi shi ba. Sunan waƙar ana cewa karki ba da ni, karki ce baki da ni ɗan ƴar uwa. Na yi ta ne a 2 ga watan January 2002. Amma daga nan, daga wannan waƙar da na yi, ban ƙara yin waƙa ba, kawai sai na tafi na ci gaba daga makaranta. Ban dawo ba sai a 2005. Sannan na dawo na shiga waƙa. Ita ma ina yi kamar a sha ruwan tsuntsaye a haka a haka dai har abin da ya faru ya faru. Wato idan aka ce mutum yana yin wani abu guda biyu, ɗaya na Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ɗaya kuma na wani abu ne daban na duniya. To na tabbatar maka kowaye shi in dai mai hankali ne, na san zuciyarsa ta fi karkata da can. Abin da zai tabbatar maka da wannan shine ni na bar wancan baki ɗaya ba abin da nake a ciki, na dawo wannan baki ɗaya. Ɗaya kenan. Sannan kuma la'alla wasu suna jin daɗi su ganni da sun san ni a can gurin, suna murna da ganina ta wancan layin, amma kuma da na dawo ta nan gurin kuma sai su ji alhamdulillah shi ma ashe namu ne. Bana jin wani abu na damuwa ko wani abu, sai dai ma in ji daɗi gaskiya. Saboda ni wanda ya fi ɗaukar hankali na a masu yabon Annabi shine Imamul Busiri. Yana yin wani baiti da nake ji kamar irin abin da yake faɗa irinsa nake faɗa. Yana cewa khadamtuhu bi madihin astaqilu bihi dhunuba umrin madha fi shi'ri wal khidami. Sai in ji kamar irin abin da ya faɗa ne ni ma nake faɗa. Baban su Fatima ka rungume ni ya shugabana. Wato zan iya cewa waƙoƙina na Larabci yawancinsu munqati'at ne, irin kamar ɗan guntu. Akwai lokutan da kawai baiti 10 ne, baiti 2, wani abu irin abin da ya zo min zuciyata daga yarinta kenan. Daga baya kuma na dawo ina ɗaukar sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma sunayen da aka yabe shi a cikin Alƙur'ani. Wa innaka la'ala khuluqin azim, sai in yi baituka kawai adadin wannan kowane harafi sai in ɗauke shi sai in masa baiti. To kuma na ɗauki sunayensa da ya fi so, su ne Muhammadu, Ahmadu, Hashiru, Aqibu. Wa'innan sunayen dai da ya fi so, Mahi, su ma sai in musu waƙa. To irin wa'innan dai haka na yi ta yi. A can kwanaki ina ta duddubawa irin takaddun, na gano cewa duk da dai baharan buhur ɗin da na yi amfani da su ba iri ɗaya ba ne ba, amma baitukan da na yi na Larabci musamman na yabon Annabi in rubutattu ne, in zan tattara in tattara na ƙirga a wannan lokacin wanda nake da su banda wanda ban ƙirga ba sun kai wajen baiti 1,500. Amma ina da takardu da yawa wanda sun fi adadin wannan da na faɗa. Duk da dai ba gaba ɗaya rubutun biro ne, babu wanda aka taɓa yin typing. Na taɓa yin dai wata haka wanda duk maulidi ina yi, saboda muna yin taro da munasaba ana daren haihuwa muna gabatar da ƙasidu, to nakan rubuta su wa'innan wasu suna nan. Amma bambanci shine ka san shi Bahaushe yadda Allah ya halicce shi ba shi da record kamar yadda Larabawa aka ce a baya ba su damu da tarihi ba, daga baya ne bayan zuwan addinin Musulunci suka koma suna yin ajiye tarihi irin na adadin abin da suka yi. Ban san adadin abin da na yi na Larabci ba, ballantana kuma adadin waƙar da na zo na yi ta fim da sauransu, wallahi ba zan iya sanin adadi ba kwata-kwata. Kuma ko shi mai tambaya za a tambaye shi, shi kansa sai ya zama wata waƙa ma ya fi ni tunawa da ita akan abin da na yi, ba zan iya tunawa ba gaskiya. Abin da zan ce na tabbatar sun fi 15 gaskiya. Idan aka ce bakan damiya ban gane ba, tunda ka ga waƙoƙin da na yi Suna da yawa. Misali in muka ce waƙoƙi rubutattu, waƙoƙi da aka karanta na fim da waƙoƙin yabon Annabi, wanne ake nufi, wacce ce bakandamiyata a ciki? Wato maganar Binyamin da yake bakandamiya ko wadda aka fi samun kuɗi ko na abu. Akwai bambanci tsakanin wadda mutanen gari suke so da ni wadda ne nake so. Waƙoƙina da suka fi shahara da farko su ne waƙoƙin da ne a cikin album ɗina mai suna Tattausar Lafazi, shine Garin So Nisa, Matar Aure da Bankwana. Wa'innan waƙoƙi sun shahara a wajen mutane. Daga baya kuma an zo an yi irin su Ajnabi, Uwa Uwa. Kowane mutum akwai irin abin da ya ɗauka shine bakandamiyarsa. Amma ni waƙar da na fi so a waƙar da na yi ta fim ita ce wata waƙa da ake ce mata Zarafi. Zarafi, sorry to say, ni gaskiya ina son so a rayuwata. Yana ɗaya daga cikin abin da ya juyar da hankalina na daina yin waƙar fim gaskiya, saboda na gano sannan fa mutum ɗaya nake wa, shine Khairul Alamin sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duk wancan so ɗin na watsar da shi na koma son gaskiya. Waƙar da na fi so ita ce Zarafi, kamar yadda na faɗa, ana zarafi ya sa ni ƙunci, soyayya ta yi min karamci, so ya girmama tambari na. Wannan waƙar ita na fi so a waƙoƙina na waƙar wasan Hausa. Zan iya cewa bakandamiyata da aka fi sani mutane ita ce Baban su Fatima, amma waƙar da ni na fi so gaskiya ita ce Na bar kowa gurinka na zo, Annabi ni ka yi min lamuni, ban yadda akwai mai bani ba bayan kai sayyidul bashari. Na fi son wannan waƙar gaskiya yanzu. Duk da dai na yi wata waƙa da nake jin daɗinta, kawai dai abin da ya janyo ba ta yi min kamar yadda aka yi wannan ba, la'alla yadda aka yi aikinta ne a studio har yanzu ina ji bai min ba, ina tunanin zan sake ita wannan. Ina idaniyata ta ƙagu, zuciya ta zaƙu, yaushe za mu gana ruhi da jiki shugaba. To wannan waƙoƙi guda biyun nan ina tunanin su na fi so, la'alla ko saboda abin da na faɗa a ciki ko damuwa ta ce, wannan ne dalili gaskiya. Bege na taho da rerawa gun ɗahir shugaban kowa, abin ayaba abin aziga limamin Ƙuraishawa, fitilar Allah cikin bayi masu rabo da ƙarawa, yardarsa kawai nake nema ita ce ƙarshen buƙatuna. Wato zan iya ce maka mafi girman rana mafi tsada a wajena kenan ta duniya, ko da ta maimaitu wannan ta farkon, ban taɓa zuwa Madina ba sai wannan shine karo na farko. Wala ban taɓa jin daɗi tun da na zo duniya da Allah ya halicce ni kamar in ji ni a wannan gurin ba. Wato abin da ya fi min daɗi shine sai da na gama aikin hajji na gaba ɗaya sannan na je Madina. Ko yanzu nan ina kwatanta maka ni ba yadda zan yadda in je ƙasar Saudiya in fara zuwa Madina, ba zan ji daɗi ba. Sai dai in abin ya zama mun dole. Sai in ga kamar misali irin na samu wani abu na tasgaro, irin abin da ba shi nake buri ba. Na fi so daga inda na yi sallama da Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai in dawo gida. Wallahi tafiya ta mutane da yawa sun damu su dawo Najeriya, ban taɓa burin in dawo Najeriya ba. Lokacin da na shiga wannan gurin ina da abokai waɗanda muke da bambancin aƙida da su. Ni sufi ne alhamdulillah, kuma ni ɗan ɗariƙar Tijaniya ne. Wa'inda muka zauna ɗaya a ɗaki da su, ɗaya wahabi ne, ɗaya kuma ɗan rafidi ne kuma umq. Da muka je da su su biyu duka, sai abin da ya fara ba su mamaki, farkon lokacin da muka je Madina mun shiga da daddare ne, amma ba mu je ziyara ba sai sallar asuba. Da muka shiga an samu matsaloli irin sun ga kamar da muka shiga da kansu, da muka dawo suka ce sun ga kamar ba ni ba. Saboda da na shiga cikin dab da zan shiga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ban san na fara kuka ba gaskiya, ba wai kirkiro abin ne ba, ban san na fara yi ba. Kawai jina ne na shiga wani abu. Kai, alhamdulillah zan iya cewa dai wanda duk Allah ya taimake shi ya sa masa san Annabi A zuciyarsa irin sanda sufaye suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai ghayatul murad, ya samu abin da ake nema. Muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu a irin wannan manhaji na san Annabi sallallahu alaihi wasallama da fifita shi akan dukkan wani abu da kowane irin al'amari. Na ji daɗin ziyarata da ganin garin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Na gaya maka cewa waƙa ce ta kai ni Madina. Ai kaga shine amsar waƙa ta ce rabbi kai mini komai, ka gama mini komai. Tunda ya gama mini komai, kaga buƙata ta ta gama biya, kuma sanadiyar waƙa ne na je Madina. Amma abin da na yi baƙin ciki ni gaskiya bana iya tunawa, saboda cewa in dai akwai farin ciki kuma farin cikin har ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ni ban ma san baƙin cikin da waƙa ta jamu har yanzu nan. Kuma ina roƙon Allah har in bar wannan duniyar kada Allah ya bata iko ta jamu saboda alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Raudatul Rasul dai ta yi ƙoƙari, ƙara ƙoƙari za ta dage ta yi wajen al'amura, musamman faɗakar da al'umma ta harkar wannan kafofin yaɗa labarai. Ta hanyoyin kafafen yaɗa labarai yana da kyau ku buɗe feji a Facebook, ku yi abin da ake ce masa YouTube channel, a dinga yin abubuwa live. Kuma kar ku damu cewa wai sai da kyamara ko da wani abu, da kyamarorin wayar ku sun isa kawai a dinga yin abubuwan, musamman kuma a wannan zamanin da sharri yake da ƙarfi, to shi ma alkhairi bai kamata ya zauna ya rinjayi alkhairi ba, musamman da irin ku samari masu ilimi, masu saƙafa da ilimi. Saƙona na ƙarshe shine ina matuƙar godiya da Raudatu. Babu abin da zan faɗa gare ku sai Allah ya saka muku da alkhairi. Kun nuna min ƙauna ba ta ɗaya ba, ba ta biyu ba, kuma ina fatan irin wannan ƙauna ta mu haɗu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita. Allah ya datar da mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya shirye zuri'an mu irin wannan lokaci da muke ciki na haɗari. Wa'innan musibu da suke damun ƙasar mu, Allah ya yaye mana su, Allah ya dube mu da inayarsa, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Harkar shaye-shaye da ta'addanci da ake yi a ƙasar nan, Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya sa muna da ranmu da lafiyar mu za mu ga canji a ƙasar nan daga wa'innan musibu. Sannan kuma Allah ina ƙara roƙonka ka ƙara taimakon Raudatul Rasul, sannan kuma Allah ka yi mana taimako ya zama a wannan zamanin namu yadda sharri yayi cara, to Allah ka ɗaukaki jama'ar da suke son Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke kare haƙƙinsa a ko'ina suke a duniya. Kuma Allah ka shirye musulmi da musulmi, Allah ka datar da mu, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe da mu da 'ya'yanmu da iyayenmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullah.